Ku danna subscribe da alaman ƙaraura domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci. A safiyar yau ne aka gabatar da Abdul Jabbar zuwa ga kotun da ke jihar Kano a bisa su tuhume-tuhumen da ake yi masa game da laifukan da yake yi ko kuma laifukan da ya gabatar a nan jihar Kano. Idan masu kallo da saurare ba su manta ba, Abdul Jabbar ɗin yana daga cikin waɗanda ake tuhuma akan cin zarafi na fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda aka yi zaman muƙabala a 10 ga watan da yake ciki, wanda hakan ya haifar da cece-kuce a kafafen sadarwa, wanda tuni aka yi ta samun mutane suka dinga cece-kucen cewa in gwamnati ba ta hukunta shi ba, za su hukunta shi da hannunsu, wanda hakan ya sa gwamnatin ta ji tsoro, ta yi ƙoƙari ta yi ta sa aka kama shi, saboda tun wannan lokacin bayan kammala muƙabalar ya karya dokar gwamnatin da ta sa mashi a tun farkon sanya lokacin muƙabala kan cewa an haramta mashi wa'azi a jihar Kano baki ɗaya. Amma tare da hakan bai ji ba, duk da an zo a yi zama muƙabalan, amsoshin da aka buƙata bayar bai bayar ba, ya koma ya je ci gaba da karatun nasa, wanda shi ne dalilin hakan ya sa gwamnatin jihar Kano ta sa aka kame shi, so domin abin da yake faɗin zai iya haifar da yaƙi a jihar Kano da sauran sassan Najeriya. To a yanzu haka dai ana nan zaman kotun, har yanzu dai ba a gama jiya wato abin da ake tafa ba, amma dai an nuno Abdul Jabbar ɗin a zaune tare da security da kuma wasu jami'ai da kuma wasu mutane da suke zaune a tare da shi da lauyoyi kan zargin da ake masa. A kai tsaye dai ga dai shi kamar yadda mutane suke shaidawa, wanda a baya kuma Abdul ɗin ya taɓa yin wasu furuci dangane da abin da ya shafi lamarin rayuwar tashi, wanda za mu haɗa ku da jawabin kai tsaye kamar yadda za ku ji da bakin nasa.
Ni ba na tsoron mutuwa, amma ba na son in sababin mutuwar wani, in dai ba da koriyar danja daga Allah shi ya ce ai haka ba. Tunda na fuskanci tsararren abu ne, ya samu wani ƙarin watakila wasu damammakin fiye da wanda yake da su. Watakila yanzu matsayin ba na guba ba ne, na a harbe mu a fili ne, inda yanzu ƙasar duk ta rikice, mun kasa gane inda ta nufa. Ba mamaki yanzu akwai wani umarnin ko wata odar a kai na kai tsaye. Na ce musu to mu bar masa hanyar, saboda ga 'ya'yan mutane masoya na ciki a mota. Na san kuma za su raga ko ɗaya ba a ciki, za su harba kowa, musamman yadda suke hucin nan. Shi yaron da yake bin nasa ɗalibina ne a da shekara 3 bayan nan ko 2, kullum yana gidana. Shi ɗan sandan da yake aka ɗauko, shi ma ɗan sandan sai suka debu ɗan kafici aka ɗauka aka bashi. Yana dokan harara, yana zaton zan tunzura. Na ce ai ni ba a wannan da ni. Mu da dan ta wannan ya tafi can ne, wannan ya tafi, wannan ya tafi, muna da matsala da shi. Wanda duk zai je mu ba mu da matsala. Matsalar mu kawai a bar mu mu yi harkar mu. Lasifika kuna ga bala'in da ake yi kafin mu a ban mu mu kunna ta. Taron mun ya zo musiba ta taso, hari ta nan hari ta can. Kuma shi nasa da yake shine na tarayya da za mu ce mu nemi haƙƙi. Kowa sani gidan da yake ciki na tarayya ne, ba a ba mu namu ba. Ya gini yake ciki, aka kai 'yan sanda aka hana mu shiga. Allah kuma shi ya raba gidan, ba kuma wanda wata matsuguni wani mahaifa in ba wannan gida ba. Inda da doka da oda sai a raba ko a bashi nasa. Su masu cewa suna bayan san inda gaske suke sai su ban masa nasu, amma yanzu ku haɗe da naku da na wasunku, zalunci sunan wannan. Su ma littafan a raba, wanda duk ya yadda da gaske yake bashi nasa, ko ba gaskiya ba? Duk abubuwan nan da muka rubuta muka kai kotu ba ɗaya da ba na sarkin yaƙi ba ne, kowa ya san wannan. Duk sai a fitar mana da haƙƙinmu a ciki. Wanda yake gadara shi mai biyayya ne, mu marasa biyayya ne, a raba sai ka bashi naka. Ba a yanzu dan muguntar hassadarka ta murƙushe ɗan uwanka ta sa ka dafa wanda ka san azza. Ni ba na tsoron mutuwa, amma ba na son in sababin mutuwar wani, in dai ba da koriyar danja daga Allah shi ya ce ai haka ba.
Tunda na fuskanci tsararren abu ne, ya samu wani ƙarin watakila wasu damammakin fiye da wanda yake da su. Watakila yanzu matsayin ba na guba ba ne, na a harbe mu a fili ne, inda yanzu ƙasar duk ta rikice, mun kasa gane inda ta nufa. Ba mamaki yanzu akwai wani umarnin ko wata odar a kai na kai tsaye. Na ce musu to mu bar masa hanyar, saboda ga 'ya'yan mutane masoya na ciki a mota. Na san kuma za su raga ko ɗaya ba a ciki, za su harba kowa, musamman yadda suke hucin nan. Shi yaron da yake bin nasa ɗalibina ne a da.
A gefe guda kuma, a yau ne ake sa ran za a gabatar da shari'ar Ibrahim Zakzaky, wato Sheikh Zakzaky, wanda yake jagoran Shi'a a duk faɗin Afirka baki ɗaya. Kamar yadda kowa ya sani, Zakzaky ya ɗauki tsawon lokaci a hannun gwamnati, wanda ake tsare da shi a tun 2015, shekara ta 2015, bisa zarginsa shi ma da laifi na taka dokar gwamnati, bayan ga laifuffuka na wato take haƙƙin al'umma, wanda ta kai ya kuma shigo wato ainihin hurumin gwamnatin, a inda aka yi ta ba ta kashi a tun wancan lokaci. Wanda bayan ba ta kashin ne wanda ya sa aka rasa rayuka masu yawa a cikin wato ainihin jihar Kaduna, kuma a garin Zaria. Wanda hakan ya sa tuni a lokacin da Janar Buratai ke jagorantar rundunar sojojin Najeriya ya sa aka kame shi, aka yi Abuja da shi. A tun wannan lokacin aka dinga samun zanga-zangan mabiya Ibrahim Zakzaky. Har yanzu dai tuntuni ake ta kai ruwa rana game da shari'ar a yanke masa hukunci, amma ya ɗauki shekaru a hannun gwamnatin, a inda har yanzu ba a zartar masa da hukuncin ba, wanda a yau ne ake sa ran za a zartar masa da hukuncin ƙarshe game da wato ainihin tuhume-tuhumen da ake masa na ƙoƙarin tada hargitsi da hankali da ta'addanci a cikin doron ƙasa ta wato ainihin Najeriya. Ibrahim Zakzaky ya taka rawan gani wajen hana zaman lafiyar Najeriya a duk lokacin da musulmi ya hau mulkin ƙasar. Amma idan kafir ya hau mulkin ƙasar, duk abin da ake masa aka yi masa, za ga ya ɗauge ya shanye ya haƙura. In ba a manta ba, a mulkin Jonathan ne mai 'yan malfa aka kashe mashi 'ya'ya har guda biyu a cikin wannan mulki. Amma babu abin da ya yi ko wani hoɓɓasa wajen ganin ya fi fito na fito da gwamnatin. Amma kwatsan daga hawan Muhammadu Buhari sai ga Zakzaky ya fito yana nuna cewa bai aminta da wannan mulki ba, babu mulki sai ta Allah. Wanda ya sa hakan mabiyan nasa suka tunzura, suka je suka tare ma shugaban sojoji hanya, wanda a wannan lokaci ɗaya daga cikin janarorin ya dinga ba su haƙurin cewa su yi haƙuri, wucewa za su yi, ba abin da za su musu. A tare da haka ba su haƙuran ba, suka tsoge akan ra'ayin nasu cewa ba za su bari a wuce ba. A daidai wannan lokaci kuma an kira shi jagoran nasu Ibrahim Zakzaky kan cewa ya musu magana, ya ce shi ba ma zai iya musu magana ba, domin kuwa shi bai da iko akan mabiyansa akan abin da suka doge. Hakan ya sa shugaban sojojin ya fusata, aka buɗe musu wuta, aka kashe na kashewa, wanda an kashe mutane kimanin da ba a san iyakan nasu ba, wanda hakan ya sabbaba rashe-rashe rayuka masu yawa. Aka dinga bin su gida-gida ana zakulo su, ƙarshe aka rushe Husainiya da inda Zakzaky ke gabatar da ayyukan nasa. In ba a manta ba, a gwamnan da ya gabata ma bai isa ga Zakzaky ba a jihar. Zakzaky yana abin da ya ga dama, hatta gwamna bai isa ya taka mai birki ba, wato gwamnan Ramalan Yero. Bayan shuɗewansa ne El Rufa'i ya zo, wanda yanzu haka shari'a tana hannun El Rufa'i, wanda shari'ar ta bar hannun gwamnatin tarayya ta dawo hannun gwamnatin jiha, wanda ana sa ran za a yanke mashi hukuncin da ya dace da shi a wannan mako. Duk da dai lauyoyi suna ta kai ruwa rana ƙoƙarin ganin sun kare Zakzakin, amma abin yaƙi yiwuwa. Wanda in ba a manta ba, Zakzakin yana nan tsare da matar shi Zinatu a inda ake tsare su, wanda Mabiyan nasu sun ta zanga-zanga ƙoƙarin ganin sun kwato Zakzakin, amma abin ya ci tura. Za mu ci gaba da sauraron shari'ar mu ga yadda za ta kaya. Ku ci gaba da bibiyar mu ƙaraura
Subscribe da alaman domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci.